بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi na kusa da na nesa wanda suke kallon mu kai tsaye ta kafofin sada bayanai na zamani, kamar yadda muka yi ma al'ummar musulmi alkawari cewa za mu yi musu ƙarin bayani da warware zare da abawa dangane da abin da ɗaya daga cikin manyan malaman sunna a wannan ƙasa ya faɗa, mai suna Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, a hafizahullahu wa ra'a, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi kariya. Maganar da yake faɗi ita ce, yana cewa ‘yan ɗariƙa Ahlus sunna ne, ‘yan ɗariƙa Ahlus sunna ne, su ma suna daga cikin Ahlus sunna, ma'ana a cikin zaure, a cikin da'ira mai girma ta Ahlus sunna, to ‘yan ɗariƙa suna daga ciki. Wannan maganar tashi magana ce wacce take alal jadda, ma'ana magana ce wacce take ta ilimi kuma wadda take akan daidai. Kuma a wannan ƙasar ba shi ne ya fara faɗin wannan maganar ba, an samu malamai na sunna da suka gaba suka zo, wasu ma sun koma zuwa ga Allah wanda sun faɗi wannan maganar. Abu na farko, in muka koma cikin littafin al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi Naisaburi Abul Hussein, wanda ya rasu 261, ya fi 206, kamar yadda al-Imam Abu Ahmad al-Hakim Naisaburi ya kawo a cikin Siyanatu Sahih Muslim min al-Ikhlal wal Ghalat wa Himayatu min al-Isqat was Saqat, kamar yadda al-Imam Ibn Salah ash-Shahrazuri ya faɗa a cikin ainihin wannan littafin nasa, wanda ya rasu 642. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisin Abdullahi ibn Abbas, Habrul Umma, wanda ake kiransa Bahrul Umma. Abdullahi ibn Abbas yake cewa sun kasance a farkon al'amari duk wanda ya kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai su karɓa. Duk wanda ya kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye sai su karɓa. Yace falamma rakiban nasu sa'aba wazzalul lam na'khudh illa liman na'rif. Falamma rakiban nasu sa'aba wazzalul, lokacin da mutane suka hau tudu da gangara, ma'ana aka samu munana aƙidoji sun bayyana, kamar aƙidar Shi'a, aƙidar Khawarij, aƙidar ainihin wato Mu'tazila da makamantansu. Lokacin da aƙidojin Shi'a da aƙidojin Khawarij suka ainihin bayyana, rakiban nasu sa'aba wa zalul, lokacin mutane sun hau tudu da gangara, lam na'khudh illa liman na'rif, ba ma karɓan hadisin kowa sai wanda muka sani, sai wanda muka sani. To akwai riwayar da Abdullahi ibn Abbas yake cewa fayunzaru ila ahli sunna fayu'khadhu hadithuhum, sai a kalli wanda yake ahli sunna sai a karɓa hadisinsa. Idan wannan ahli sunna ne sai a karɓa hadisinsa, idan kuma ba ahli sunna ba ne sai a bar masa hadisinsa. To me ake nufi da ahli sunna a nan? Abin da ake nufi da ahli sunna shine wanda yake kan abin da annabi yake akai, wanda ya tabbata akan tsari da addinin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake akai. Wannan shine Ahlus sunna wanda Abdullahi ibn Abbas yake faɗi. Kenan tun zamanin Abdullahi ibn Abbas, habrul umma, kuma wanda ake kira bahrul umma, tun wannan zamanin akwai wasu mutane da ake kallon su sai a ce musu wa'innan Ahlus sunna ne, wa'innan suna kan sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana suna kan addinin da annabi ya tafi ya bar sahabbai akai, ba su kawo bid'a ba, ba su kawo wasu abubuwan da suka canza addini ba. Wannan abin ya ci gaba da faruwa har zuwa shekara ta 200 ainihin da 97 bayan hijira. A shekara ta 297 bayan hijira, a lokacin ne aka samu daular Ubaidiyun. Daular Ubaidiyun, wanda al-Ubaidiyun ɗin nan su ne Fatimiyun, su da ake kira Ubaidiyun, su ake kira Fatimiyun.
Saboda dangantakansu tana komawa ne zuwa ga Sayyida Fatima, Fatimatu Zahra, ‘'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi ya ce innaha bad'atun minni, ita wata tsoka ne daga ainihin jikina. To wannan daular Fatimiyun, Ubaidiyun, daula ce ta Buwaihiyun, Buwaihawa, daula ce ta 'yan Shi'a. A daidai wannan lokacin kuma akwai daular da aka samu, daular Salajika, wanda amma ita daular Salajika an same ta ne bayan daular Ubaidiyun da shekara 200, shekara ta 200 ainihin da 26. A lokacin aka samu daular Salajika, wanda ita kuma tana komawa ne zuwa ga Saljuk ibn Duqaq, Saljuk ibn Duqaq, wanda asalin shi Atrak, yana daga cikin Turkawa. To daga baya ya zo har garin Bukhara, ƙasar sa al-Imam al-Bukhari, al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Barduzba al-Jufi wallahu al-Bukhari, wanda ya rasu 256, an haife shi 194, ya zo har garin sa al-Imam al-Bukhari, ya karɓa ainihin addinin musulunci, wanda da ba musulmi ba ne. To kuma sai aka yi sa'a ya karɓi musulunci a tsarin sunna, a tsarin mazhaba ta ahlus sunna. To daga nan ya ci gaba da ƙarfafa daular Salajika, wanda ta faru ne a tsakiyar ƙasar Ashiya har zuwa yankin ƙasar China, gabas ta ainihin ƙasar China, har zuwa yankin ƙasar Iran, har zuwa ainihin ƙasashen Sham da ƙasashen ainihin Siriya. Wannan daular Salajika ta yi ƙarfi a wannan ɓangaren. To akwai ainihin Abbasiya, daula Abbasiya, Ubaidiyun, Fatimiyun da suka zo sun hana daula Abbasiya kai komo, sun hana su rawar gaban hantsi, sun hana su rawar gabar hantsi. To daular Salajika ita ce ta ƙwato ma ahlus sunna ‘yancinsu daga wajen Ubaidiyun, ainihin Fatimiyun, wanda su Ubaidiyun ɗin nan sai da suka yi shekara 150 suna mulki a bayan ƙasa, wanda sun je sun ƙwace hatta ƙasar Masar, sun ƙwace ƙasar Masar, sun ainihin mulki ƙasar Masar na lokaci wanda yake ainihin mai tsawo, har aka kai lokacin da Salajika ƙarƙashin Saljuk ibn Duqaq, Saljuk ibn Duqaq, suka samu wannan ƙarfin. To sai ya zama yanzu a duniya daga shekara ta 422 har zuwa shekara ta ainihin 522, yanzu a duniya dauloli ne guda biyu, daular Salajika da daular Fatimiyun. Daular Salajika su ne suke ɓangaren Ahlus Sunna, su suke kan sunna. Daular Ubaidiyun, Fatimiyun, su kuma suna ɓangaren Shi'a, su ne suke ɓangaren Shi'a. To sai tarihi ya taho, duk wanda ba Shi'a ba, duk wanda ba mazhabar Shi'a yake bi ba na zagin sahabbai, wanda su Fatimiyun Shi'a ne Ismailiyya, to sai a ce mai Ahlus Sunna ne. Da haka kaga 'yan ɗariƙar Ƙadiriya sun shiga, 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan ɗariƙar abin nan Shazaliya, 'yan ɗariƙar Naqshbandiyya, duk wa'innan ɗariƙun sun shiga, duk da cewa akwai mafi yawancin su, mafi yawancin ɗariƙun ma ba a riga an samar da su ba a wannan lokacin, ba a riga an ƙirƙire su ba, kamar Tijjaniya a lokacin babu ɗariƙar Tijjaniya da makamantansu. To haka Ƙadiriya ma a lokacin babu ɗariƙar Ƙadiriya, dan shi kanshi Ƙadirin ma ba a haife shi ba. To abin da nake son mutane su fahimta a taƙaice shine ya tabbata a tarihi an samu lokacin da a duniya gaba ɗaya in dai kai ba Shi'a ba ne, to ahlus sunna ake kiranka, mutane ne kuma suke kiranka ahlus sunna. Bayan shekara ta 400 har zuwa shekara ta 500, a shekara ta 700 daidai daular Salajika ta rushe, wanda daular Salajika ta rushe ne a hannun Migwal, al-Migwal, wanda galibi ana kiransa 'yan Mongolia, wanda suna da zamaninsu ɗaya yake da zamanin Tatar. A hannunsu ne daular Salajika ta rushe, wanda daga wannan kuma lokacin sai zamanin Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah Al-Hanbali Al-Harrani Ad-Dimashqi, wanda an haife shi 661 rasu 700 ainihin da 28 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi mai suna Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi Naqd Kalami Shi'i wal Qadariyya. Kamar yadda Professor Ali Muhammad Imran ya tabbatar a cikin littafin da ya rubuta, ya sa mai Alfawaidul Hadithiyya min Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Alfawaidul Hadithiyya min Minhajus Sunnatin Nabawiyya. Sunan littafin da aka samu da rubutun hannun Ibn Taymiyyah shine Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi Naqd Kalami Shi'i wal Qadariyya. Ibn Taymiyyah da yazo sai yake cewa ana cewa ahlus sunna ga duk mutumin da baya, wato ya yadda da khalifancin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman da Ali ibn Abi Talib, wannan ana ce mai ahlus sunna. Duk wanda bai yadda da khalifancin Sayyidina Abubakar ba, Abdullahi ibn Uthman, da khalifancin Sayyidina Umar, da khalifancin Sayyidina Uthman ibn Affan, to wannan shi ake kira Shi'a, ba a ce mai ahlus sunna. Da haka mustalah na ahlus sunna shi kanshi yana da ma'anoni guda uku wanda Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi Naqdi Kalami Shi'i wal Qadariyya. Kuskure ne cewa fi naqdi kalami shi'ati wal qadariyya, wanda wannan kuskuren Professor Muhammad Rashad Salim, ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar Masar, ya faɗa a wannan kuskuren. Ya yi tahqiqin Minhajus Sunnatin Nabawiyya a mujalladi 4, shi ma haka ya sa mai fi naqdi kalami shi'ati wal qadariyya. Amma abin da aka samu da rubutun hannun Ibn Taymiyyah shine fi naqdi kalami shi'i wal qadariyya, Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqdi kalami shi'i wal qadariyya. Ibn Taymiyyah ya faɗi cewa akan ce ahlus sunna ana nufin wanda yake kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wal jama'a, kuma yake tare da jama'a ta musulmi. Sannan akan ce ahlus sunna ana nufin wanda baya zagin sahabbai, wanda ya yarda da khalifancin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman. Dan haka an samu malamai da yawa da suka yi maganganun da suke daidai da irin wannan a cikin littattafansu. Abin da nake son in isar da saƙo a nan a taƙaice shine saƙo ne guda biyu. Saƙo na farko, duk wanda yake bin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to daga abin da ya faru daga daular Salajika wanda aka same ta daga Saljuk ibn Duqaq da daular Ubaidiyun Fatimiyun, tun daga shekara ta 200 har zuwa shekara ta 400 lokacin da aka kafa daular Salajika, har zuwa shekara ta 600 bayan hijira, har zuwa yau shekara ta 1446, duk wanda yake ya yarda da Qur'ani da hadisai to ana kiran shi ahlus sunna fil jumla, ana ce mai ahlus sunna. Da haka Shi'a, abin nan ɗariƙa zaka ce musu ahlus sunna, Tijjaniya zaka ce musu ahlus sunna, Qadiriyya zaka ce musu ahlus sunna, saboda suna kafa hujja da Qur'ani, suna kafa hujja da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake zagin sahabbai, baya istishhadi da ayoyin Alqur'ani mai girma, baya istishhadi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan ba a kiran shi ahlus sunna, ba a kiran shi ahlus sunna, yana ɓangaren Ubaidiyun Fatimiyun. Wannan a tarihanci haka ya taho har zuwa yau. Mun fahimta? Da haka Dr. Ibrahim Jalo Jalingo hafizahullah malami ne babba, malamin sunna ne wanda muke alfahari da shi a wannan ƙasar. Abin da ya faɗa daidai ne kuma ilimi ne, ba son zuciya ba ne, daidai ne, sai dai kawai maganar tashi tana neman ƙarin bayani yadda jahilai wanda suke dangantuwa zuwa ga sunna, wanda ba su san wannan ilimin ba, za su fahimta, saboda kada su ainihin masa mummunan fahimta. Sannan abu na biyu, matasan sunna wanda suke kan Facebook, matasan sunna wanda muke kan Facebook, yaranmu da manyanmu, malaman cikinmu da ɗaliban ilimin cikinmu, wallahi musamman wanda suke riƙe da shafuka a mabambanta, wallahi ku ji tsoron Allah. Malamin sunna ya fito ya yi magana ta ilimi, ka zo ka ce wai ya samu zamiya, wai malam Sheikh wane ko Dokta wane ya samu zamiya. Kai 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 waye kai? Me ka sani a ilimi? Ya aka kasancewa ya samu zamiya? Da wani ilimi ka san ya samu zamiya? Da wace ƙa'ida ta ilimi kasancewa ya samu zamiya? Da wace ƙa'ida ta ilimi? Ya yi magana akan ilimi, Da ƙa'idoji da abin da malamai suka tafi a kai. Idan dan Allah kake da gaske ne, sai ka fara da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sai ka fara da shi kafin ka zo kan Dr. Jalo Ibrahim, Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Allah madaukakin sarki ya shaidar da mu. Wannan shine saƙon mu. Wajibi ne mu zama muna da ladabi da tarbiyya da girmama na gaba da mutunta na gaba. Ba wai yara yan ƙanana wanda suke jahilai, ba su san komai ba a harkar ilimi, su dinga zuwa suna suka da cin mutuncin manyan malamai saboda sun yi magana da su ɗin ba su ma san me malaman suke nufi ba. Wannan rashin tarbiyya ne, rashin ladabi ne, kuma wannan ba sunnar Manzon Allah ba ce. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.